Kwakwalwarmu musulunci, gabanmu musulunci, kada kafirci ya samu ko gudumawar lafazin kwalliya. Kuma muna fata Allah ya mana wannan arziki. Kenan da wannan nafsi sai muka gane anna man sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ra'ahu walau marratan fi umrihi afdalu mimman ya'ti ba'dahu. Da wannan khairun nasi qarni, a wata riwaya khairul quruni qarni. Da wannan sai mun zo da ajin farko shine ajin wanda suka gan shi suka yi imani da shi, amma ba su yi ridda ba bayan imani, kuma ba su munafunci addinin musulunci. A cikin Sahih Bukhari in ka duba kitabu fadail ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da Sahih Muslim shi ma dai in ka duba kitabu fadail sahaba, a Sahih Muslim ma shine mujalladi na 4 za ga maganar shafi na 1967, ya kuma kawowa kuma a cikin asunan ta al-Imam Abu Dawud da Sijistani, ya sake zuwa kuma a sahihu a cikin asunan ta Tirmidhi kitabul Manaqibi, Imam Ahmad kuma ya kawo a mujalladi na 3 na musnadinsa shafi na 11. Wayannan malaman sunna guda huɗu, al-Imam Muslim, afwan, al-Imam Bukhari da shi muka fara, hijira shekara 256 aka busuna shi. Almajirinsa mafi ɗaukaka a zawiyarsa al-Imam Muslim, hijira shekara 261 aka busuna shi. Sannan al-Imam Abu Dawud da Sijistani, hijira shekara 275 aka busuna shi. Al-Imam Tirmidhi, hijira shekara 279 aka busuna shi. Al-Imam Ahmad, hijira shekara 241 aka busuna su. Wannan ga abin da duka suka faɗa dangane da mene, dangane da fifikon da annabi ya ce sahabbansa sun ba mu wadda suka zo daga baya. Amin ya Allah. Abin da ya faɗa ya ce la tasubu ashabi, kashe kar ɗayanku ya saki halshi ya zaga ne sahabbaina. Na gaida manzo ya tare wannan zai ba da ƙofa a zaga mashi Abdullahi. Zai yi haƙuri a zaga mashi Nana Aminai. Zaka daga wannan irin wannan isharatu mutum ya kamata dole yau bakinsa linzami, kada a je kiyama abin da mutum ke kallo ya faɗa ya more kuma ta masa kandagarki ta na shiga aljanna. Allah sauwa. Da mutum zai tashi a filin kiyama bai da zunubi ko guda ɗaya, duk abin da Allah ce ne ibada yayi, abin da Allah hana na muharrama su ya haramta, ya nisanta bai yi ba, amma kai manzo Allah ya kamo shi ya kawai ga kuma sai dai Abdullahi ya ce ya Allah ina ƙara ka gan shi ya sa magoshi magunki, kuma ka san kiyama ban sani ba ba ta yi raini ne a kiyama ka ce baka sani ba, baka sani ba ka faɗa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To ai yawmul mas'alati ke kuma a kiyama ka san dai annabi ya ƙaran bawa kuma wani ya zo ya belinsa. A lahira annabi na bin kajin furfuransa wani ya ce ya Allah a kori kirkin. Wadda ka mai da hankali ba wanda ya ce ka yi hisabi wa imanin wane da wane. Abinda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kai kar ka bari ka kai jikinka wuta, in ji Qur'ani. Matanka ko matanka ka yi tsayuwa irin ta mai daka, kar ka bari hisabinsu ya canza da naka, wuta da aljanna ta raba ku, ‘'ya'yanka ka su je wuta. Wannan shine dagan kanka, ba tantancewa iyayen annabi wani makoma za a kai su ba. Wannan sunansa shishigi, sunan wannan karambani, sunan wannan kankamba, sunan wannan zumuɗi, sunan wannan taken nan na ƙasar Hausa na watan Ramadan. Mai ƙiriniya ya ce Wa ya sa ka ne? Abun ya ce ga shi ce uku. To tunda oho ne ya kamata ya bari ka kuma aikin da ba a sa ka, kai ma baka san bai sa ka. Haka la tasubbu ashabi ga maraji'un da mutum zai gani. Wannan kashedi da ta ba mu kenan, ashe kuma iyayen Annabi Muhammad sallama dole ne su ma mu yi ma iya bakin mu linzami. Sannan kuma dai har yanzu shugaban halitta ya sake gaya ma a cikin wa'innan al'ummatayya, ya gaya ma Khalid dan Walid sun ɗan yi hayya hayya ga Ammaru ɗan Yasir. Kasan a suhuban ma wani wan wani ne, raƙumi wan doki. Ma'aiki sai wannan kace na can sai ta zo gabansa. To Khalid ne ya yi magana mara daɗi ma Ammaru bin Yasir. Kuma kun sani Ammaru aqdamu islaman min Khalid ibn al-Walid. Amma dukkansu sun yi imani, musulunci ya karɓe su, amma dai ana duba a ƙadamu su gidansu Ammaru, babansa Yasiru mumi, mahaifiyarsa Sumayya, je mun yi magana akan imani ne ma Abu Jahl ya caccaka al'auranta da mashi ya ta mutu. Mumina, farkon shahidiya mace a wannan al'umman, maman Ammaru, sannan shi ma Ammaru. To dai zagin sai ma'aiki ya dubi idon mai zagi ya ce, Khalidu, la tasubbu man huwa khairun min. La tasubbu biduni wawi, afwan, la tasubbu man huwa khairun min. Kaga duka suna da daraja, yanzu ana fitar da khairiyya, ko ba haka ba ne? Kar ka yadda kunne na ya kuma ji a ce min ka zagi Ammaru saboda yana da khairiyyar da ta ɗara taka. A'a, fa inna lillahi wa inna ilaihi. Kun san karewan yaƙin Uhudun nan kusa canza wato tactics na yaƙi wadda annabi ya ɗora su dakarun a kai, da aka yi bitin tactics ɗin, to shi ne kuma shi Khalid ɗan Walid lokacin nan bai musulunta ba, shi ne ya ebo dakaru sun tsare jikinsu da fatan damusa busasshe, ba ƙaramin zuwan kifiya ba ne zai iya huda. Duk abin da ya faru na aika-aika na Uhudu, ƙofar ragon da aka yi, roƙi da aka yi wa sayyidul wujudi, duka Khalid ne da iliminsa da jarumtansa. Shi sa da ya musulunta sai aka bashi rank na kwamanda, saboda yana da asalibul harbiya. Saboda haka sai aka masa fada kada ya sake zagin wane man huwa khairun min. Jama'a musulmi, abinda mai ƙoƙarin faɗa dai shine wato akwai fifiko, sahabbai jumlatan ɗinsu suna da daraja. Na? Suna da daraja, amma guda hudun nan na farko sun fi su daraja: sai na Abubakar, sai na Umaru, sai na Usmanu, sai na Ali. Sannan daga su a daraja sai kuma guda 10 nan da aka musu albishir da gidan aljanna, wanda hudun suna ciki, shi da ake karawa. Daga nan a daraja kuma sai mutanen da suka yi mubaya'a bai'atul Ridwan. Jiya mun faɗi yadda aka yi a Hudaybiya. Sannan daga su kuma sai ahlu Badar. Haka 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 kowa. Amma dai abinda muke son faɗa shine wani ya fi wani. Ibn Mas'udin, Allah Ubangiji ya ƙara mashi yadda.
Amin.
An zo an saka kwamitin haɗa Ƙur'ani lokacin sai na Abubakar, sai ba a sa shi ciyarin ba, sai aka saka wane? Zaid ibn Sabit. Sai ce shi ya fita daga kwamitin gaba ɗaya. Aka bi shi gida, ya za a haɗu za a yi aiki? Ya ce wannan kwamiti ba dole in bata. Ya ce ba zan tsaya ba a cikin aikin da wanda aka naɗa shi Ina musulunci, shi yana tsatson kafiri lokaci. Me yake karewa Ibn Mas'udin? Fifitansa shine asbuqu imanan, da haka yake kallo shi ya kamata ya ciyari ne kwamitin hada Qur'ani. Dalili na biyu ya ce yaya badan bar kwamitin ba, ina gun annabi ya bani sura 70 na haddace. Lokacin wannan zaidun da ɗan sankonsa guda uku ya tsalle a tsakanin yara bai ma zama mutum ba. Allah da yake abin da ya faɗa Allah sawabi ne, ba wanda ya ci gyaran sa a sahabbai, dole aka bar shi kawai fita. Malam ai wannan ita ce zaman lafiya. Yana ci gaba da ganin ya haddace sura 70 daga bakin manzo, babu wani wasuɗa. Lokacin shi zaidun nan yaro ƙarami da sanko na ta tsalle. A sannan a wajen musulunci kuma na ta addini, lokacin kuma ba a haifi zaidu ba, na tsatson babansa ya musulunta ba. Yanzu kenan kaga su ya su akwai wannan gaba da wannan, wannan gaba da wannan. Abinda muke nema mu ƙara faɗa, amma dai mu a gunmu su duka sai mu ce radiyallahu anhum bi a jama'i. Amma yadda manya kuma suka kasa masu wannan na gaba da wannan, haza asbaqu min haza wa haza afdalu min haza, wannan kuma dole. Amma fa ka sani in aka haɗa su gaba ɗaya duk wanda suka yi musulunci tare da ma'aiki, to jinan nan annabi kuma su ne kan gaba. Su kuma kujeransu ta daban ce, don su jikinsa ne. Kaga su kuma nan mazansu da matansu sahabbai suna ƙaddama su, saboda mu almajiran gidan ne ko kuma jinin mai gidan. Kuma sun sallama, sun sallama da ke suna da rabu. Wadaka wa mana mana walau a mana ko karatunmu na warshu walawa mana Ahlul kitabi, da dai yahudu nasara za su yi imani da wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ajiye littafinsu su bi wannan littafi alqur'ani mai girma, lakana khairan lahum. Wallahi Ubangiji da shi ne kaɗai alkhairi gare. Jiya mun faɗa riwayoyi daga bakin ma'aiki sallama cewa ba wanda zai ji ni ko yana ba Yahudi ko yana ba Nasare ya ji ni Allah ya aiko ni, sannan bai bar aikin da yake yi, bai bar littafin da yake bi, ya zo ya shiga nawa ba, face Allah sai ya kona shi. Kenan kun ga lakana kallon minhumul mu'minuna, daga cikin su kuma ahlul kitabin akwai wanda suka yi Zariya suka zo suka yi imani irin su ga sunan dai, amma akan fi faɗan wato malaman cikin su irin su Ibnu Salam da suka gaskiya kawai, kuma Allah ya sa suna da rabo sai suka fita daga inda suke sai suka musulunta. Wa aktharuhumul fasiquna, amma mafiya yawan wanda annabi ya zo ya tadda su suna ce da taji su kan alkharijuna an ta'ati, su fita suka yi daga cikin biyayya, su ba su yadda aka yi ba, Allah ya albarka, Allah ya albarka, su din ba su bi ba. To alhamdulillah, Allah ya saka da gidan aljanna. Saboda haka in Allah ya kai mu gobe kenan za mu je aya ta gaba insha Allah. Yanzu a cikin abin da jiya muka faɗa dai ana bin mu bashin, mun ce akwai wasu wato matsaloli wanda aka ɗora wannan ilmin wannan lokacin a ciki, shine cewa kowa yana koran ka kai ba Ahlus sunna, kuma abin da mai Ahlus sunnati shine yaga kuna sallah inda yake sallah, kuma shi ma cutarsa aka yi aka gaya ma aka ce yake haka ne. To shine muka ce a cikin abin da za mu yi, za mu faɗi su yadda kira kuɗi su kira domin kowa ya gane gidan da ya fito. Amma dai a gurguje jiya mun ce ku bi mu bashi Ita haruriya ita ɗayanta ta zama ƙungiya guda 12, muka ce yau za mu faɗi ta daga cikinsu, kuma sai mu je wa wato gidan zauren Ƙur'ani na Sayyidi Nafi'ul Madani. Haruriyan nan gafarta malam da ta rabu. Ƙungiyan farko a ciki ana kiranta ko al'azariƙa, wani ko ana rubuta al'azariƙiya. In ka gani al'azariƙa ɗin ma ita ce, ya danganta daga larabcin da mai littafin almilal wa Nihal ko alfarqu bainal firaqi da sauransu, maƙalatu da sauransu, amma dai al'azariƙiya da al'azariƙa duka su ne ƙungiya ƙarƙashin malaminsu Nafi ibnul Azraq mai alkunya da Abu Rashidin, wanda hijira shekara 60 ya bar duniya. To jama'arsa ce wannan, kuma 'yar bid'a ce. Me bid'ansu? Malam, ba magana riƙe tasbih ne bid'a ba. Ba zama wanka sufi, ba zama wanka malikiyul mazhabi. Abinda manya suka faɗa, wa'innan ahlul bid'in duka an rubuta maka su rasman, kuma za mu kawo maka su one after one, ba one by one after one. Dan kar one da one ka ce 11 ne, muna nufin two ne. Insha Allah. Wannan me bid'an su al'azarika sun gina ƙungiyarsu a mummunan fassara wa addini, cewa la na'lamu ahadan mu'minan. Suka ce bayan duk sun auna kowa bai da imani, wa in ya yanka mushi, in ya ɗaura aure aure, in ya mutu baka. Illa suwa wa kafaru ahlal qiblati illa man dana bi qawlin. Babu wani wanda ba su kafurta ba sai wanda ya shigo ƙungiyar. In kaga an ci yankanka, ka dawo ƙarƙashin tafiyar Nafi'u ɗan al'azraq, sannan kai musulmi. Da wannan aka ce musu ahlul bid'ah. Wasu ka wannan ba haka manzo ya tafiyar da al'umma a kai ba. Mun ji ɗaya? Ƙungiya ta biyu al'ibadiyya bidadi. Su kuma jagoran tafiyar shine Abdullahi ɗan Ibad, shi kuma ƙarshen daular Banu Umayya, shi kuma ya bar duniya. Me bid'arsu? Suka ce man akhadha bi qawlina fa huwa mu'minun wa man arada anhu fa huwa munafiqun. Kun ga inda suka ɗan yi daban da su. Suka ce wanda duk ya bi fita wanda fasan da muka yi ma Qur'ani, sharhin da muka yi ma hadisi ya bi, to shine mai imani. Wanda ya kau da kai ya bi wani abu daban, ba za mu ce masa kafiri ba, amma munafiki. A malam, a kafiri a kuta kan ma gabata malam, wane ne asfalu? Munafiki. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Suka ce su al'ibadiyya sun yi rangwame fiye da al'azari. Wanda ya bi abin da muka faɗa, fassarar mu ga aya, ihtimalatu, tawilatu, yadda muka ja hadisi muka masa fahimta ya bi, shine kaɗai mumini. Zai yi sallah mu bi shi, zai yanka mu ci, za mu auren mar, zai aura gunmu. Amma wanda ya bijire, to mu ba wace kafiri ba, amma ya zo munafiki. Aka ce ɗan bid'a ne. Ƙungiya nawa daga cikin alharuriya? Ƙungiya ta uku, a sa'alabiyya, su ne mutanen Sa'alabu ɗan Amir. Dan karatun ya mana sauri. Mecece su kuma bid'ansu? Suka ce inna Allaha azza wa jalla lam yaqdi wa lam yaqdi. Suka ce Allah bai hukumta kuma bai kaddara. In ka ganka a musulmi, ƙoƙarin da dagewa da kai da kaza, wanda ka ga bayi ci. In ka ganka mai kuɗi, nema ma ɗairu, ba ka zaune ba ka tsaye, kai ne Konni, kai ne Illaila, buhun kwalli, buhun kanwa, buhun mangul, to kai ne. Wanda bayi da kuɗi kuma baccinsa. Kai ka tabbatar wannan ma ba haka annabi ya da ka ce su ma ‘yan bid'a. Ƙungiya ta huɗu, alkhazimiyya, su kuma abin da suka faɗa, Suka ce la nadri mal iman wal khalqu kulluhum ma'dhurun. Suka ce ai har yanzu iya nazarinmu ba mu gane me haƙiƙanin imani. Wanda ya lahira dukkan mutane Allah zai ba su uzuri dan ba sani ba. A malam malam ba zan ko ba ni yau na ƙungiyar ko da kuɗi dukkan su ma, amma ai malam wannan in dai mutum ba musallu ba kai ba ne ga mata malam. Annabi bayani ne a shekara 23, al-islam wal iman wal ihsan. Me aikin annabi ya sharhanta wayannan madariku guda, maratibu manazil guda. To su abin da suka faɗa su ƴan kazimiya matsayin su kenan. Sai kuma ƴan khalafiya bi kha'il mu'jam suka ce anna man tarakal jihada min zakarin aw unsa kafara. Kuma bid'an suka ce duk wanda na wannan duniya na ga kafare suna giggiftawa bai ɗamaran kawai da kafare bai yi jihadi ba, namiji ko mace, ala namiji ko mata, ala ya bar jihadi kawai sunansa kafi. Su ne ‘yan halfiya, abin da ya mai da su ahalul bid'a. Don manzo ba haka ya tafi yadda wannan milla islamiyya. Ƙungiya ta shida alkauziyya, su kuma bid'ansu suka ce laisa li ahadin an yamassa ahadan li'annahu la ya'rifu dahira minan najasi. Suka ce yanzu kada wani ya sa hannu ya taɓa wani. Karman kallakawa kaga hakan nan ba kyau, dan ban san tsarkin da kake ciki, ni ma bara ga ina tsarki ko me kaga ake yi yau malam duplicate ne, original ɗin ya wuce.
Kamar COVID-19.
Akar makallahu.
An ce kar mu hannu da juna.
Akar makallahu, wai da ina so a ji a bakin ka ne.
Haka yayi.
Kaga malamin da yake tsohon ɗan jarida ne, kawai magana tana fita har ya mata anguwa. Yanzu kenan su ƴan kauziya babu halaccin haka kawai miƙo hannu ka miƙo hannu ko mu gaisa in rungumi jikinka, saboda babu ma'aunin da zan gane jikinka da tsarki ko kayi janaba, kai ma baka gane nawa, da kawai kowa hidimansa. Kuma wa Allah ko kuma wala an yu'akilahu hatta ya tuba wa yaktasila, kuma kada ya zauna ya haɗa kwano ɗaya na cin abinci wannan ma na ci, a sai in ya ce masa ya tuba daga dukkan zunubai, ya ce to ga ruwa je kai wankan tuba. To a nan ya hallata a haɗa hannu. Kaga wannan tuwo in dai ba nama ba ne gafarta wani ai ɗawainiyar da yayi yawa. Idan nama ce kuma ita nama ka san daraja gare ta, eh mutum sai je wankan ya fito ya saboda ya buroshi da cinyan kaza ko cinyan zabuwa ko aka ce musu yan bid'a saboda me? Saboda wannan tunanin nasu ya fita daga yadda shi sayyidul wujudi alaihi salatu wasalam ya karantar ko ya zanna da sahabbai. Ƙungiya ta bakwai alkanziya, me bid'anta? Ta ce la yasi'u ahadun, la yasi'u ahadan an yu'tiya malahu ahadan li'annahu rubbama lam yakun mustahiqqan bal yaknizuhu fil ardi hatta yazhara ahalun. Su ‘yan kanziya suka ce sam sam bai a shari'ar nan ta musulunci bai yalwata maka ba ko ma kowaye ya ɗauki kuɗinsa ya ba ma wani, sawa'un zakka ce, kyauta ce, sadaka ce, a'a. Me nasu bid'a? Kace li annahu rubbama lam yakun mustahiq. Sai domin ba mamaki ya ɗau dubu, in a misalin kuɗinmu ne, ya ɗau 10,000 ya bayar ma wani, ashe yana da 20,000. Yanzu don Allah don annabi me laifin wani? In banda dai mutum dole Kawai in dai hisabin bawa zai muni, to sai aiki shiga cikin mummunan hisabi. Ba daidai ba ne la yasi'u ahada, ko ka ce la yasi'u ahadun, kuma an yi ƙuɗiya malahu ahadan, li'annahu rubbama sau da yawa lam yakun mustahiqqan, wannan da aka bashin wai baya cikin bukatan da ya kamata a bashi. Nan aka yi laifi. Bal yanda kawai dan ƙungiyarsu zai bi ya kalli su tona ƙasa, mutum zai sai ya kasance ya ɓoye yana ta addini hatta ya zahara a halul haƙi, har sai kuma an samu keke da keke, gar ta zama gar, kar ta zama kar. To nan sai ya ce to a tone nan akwai kuɗi a raba musu wa tun da ya tabbata ƙararraba su da koko. Malam, in a yanzu ne kake ko in ce ɗan wannan bidiyon ya kuskure yana bisu na kuɗi, malam zai kwana ne? Ai ƴaƴansa ne malam za su ɗauko dunduru su mana su rarrafe shi. To kun san fa kuɗi malam, kuɗi fa na rayayye. Allah ya haɗa tsakanin mai rai da kuɗi. Shi sa aka ce da mutum zai ɗauki kuɗinsa, ya ga ya hangi kaman jinyar nan ba ta tashi ba ne, sai dinga haɗiye kuɗinsa. Dinga haɗiye kuɗinsa. Aka yi sa'a ba takardu ba ne kamar nerori, aka yi sa'a rahuna ne na ta haɗiya, na ta haɗiyewa. Ashe wani yana ta la'akari ko cikin matan kwani. Aka yi sa'a ko jinyar da bai tashi kenan ba. Yana cikawa aka ce sai ɗan ya miƙe, ce liman, wannan babanmu Allah ya ɗora, amma akwai kayanmu a tumbinsa. Mal a ana kashe kuɗi? A barzau akwai ciniki? Kiyama akwai maganan karansi? Akwai dola, pound sterling, naira, riyal, sefa, yen, euro? Banda su ba, sunayen ne na haddace. To malam, shari'a ta ce sai a ce liman sai ya ce to, ka san kamar nawa ne? Ce ban da tabbaci, amma yau kwanansa 6 kenan. Kuma na lura a haɗiyan nan rannan ya haɗe yan kaza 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 kaza. In aka buga aka samu kuɗin zai iya zama jari, wanda in an sake shi wasu za su ci abinci a jiki, wani zai yi dakon kayan da aka saya, dan na zai wato dai kuɗin ya fita zai iya raya rayayyu. To abinda addini ya faɗa, sai a kwantar da baba, sai a samo surgical doctor sai ya ɓare cikin baba. Kun san dalili? Yin haka ne asalin. In kuma ba a yi ba to wani in ɓare yanzu za a ba wa magada. To in ba a yi haka ba kuma in to labarin ya bayyana ko? Eh? To wani ɗan ta'adda shi kuma cikin dare. Shi ba maganar keta wanda duka zai ai shi ba fannin sa ba ne. Kawai yanda maza wuri zai fito waje ko ya kwashi kuɗi shi kawai. To wai maimakon aje haka gawan ta zama ta tozarta, sai aka ce to a yi ta a mutunci, a cire wa magada kuɗinsu. Amma me sharaɗin? Iza kasurat. Nan ne muktasar ya tsaya. Iza kasurat ko iza kasura. Kenan yubakku ko ka ce bukka amalin, ana keta cikin mamaci don kuɗi. Me sharaɗin? Iza kasura, in kuɗin suna da yawa. Amma in dai kuɗin da bai wuce ka ci ta soyi gyaɗa ba ne ake ta cikin baba saboda wannan kuɗin, suna ce ku je ku nemi naku da ku je. Wa gaya muku? Ku je ku nemi naku da Allah. Na tsane ne ma ya iya. Saboda me? Saboda ba su yi yawa. Shi ma mai tono ai bai Malam wani waye da je makabarta cikin dare ya wahalar wani gawa ya keta cikinsa don ya ɗauko ₦10? Me zai tsare man ₦10? Ashe yawan kuɗin ne yake hukumta a keta a cire kuna a yi wanka a ɗinki a sallata a je a kusuna, kuma an yi daidai saboda kayan rayayyu ne kuɗi, ba kayan mamaci ba. To kun ga su a nan amin suka ce kuɗin ba suna zane. Su ne kanziya. Ƙungiya ta ‘yan bidi'a ta takwas, Shimrahiya. Me bidi'ansu? Suka ce la ba'asa bi massin nisa'il ajanibi li'annahunna riyahin. Suka ce so a addinin su halal ne saurayi ya shafi jikin budurwa, bazauri ya shafi jikin bazawara wanda ba muharramai ba. So sa cikin kayan kwalliya ne na nishaɗi, yanda kaga sheƙa turare halal ne. Kafa malam, haka annabi koyar da sahabbai, ajanabi ya kama jikin ajanaba ba sadaki ba aure? A'a, ba haka ba. Da wannan suka zama to ahlul bid'ah. Ƙungiya ta tara ita ma al-aknasiyya, suka ce la yalhaqul mayyita ba'da mautihi khairun wala sharr. Suka ce mutum ya mutu da alkhairin da aka tura masa da sharri baya isa gare shi. Su kuma bid'a suke. Yanzu nan muna addu'a Allah ya kan wane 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 wance ko? Eh? To suna kallo haka ɗin. Ba abin da matattun da su samu. Ko alkhairi ko sharri ba zai samu mutum ba da zaran ya mutu. Kun ga su ma sun ɓata. Sun ɓata. In dai manzo zai je yana addu'a a makabarta, manzuwa yake yi? Na? Da nufin me? Ya isa gare su. In dai manzo ce irhamu mautakum bid du'a'i wa sadaqati alayhim, ashe ka kenan yana isa gare su. To kaga su kuma yan akanasiya bid'a suke. Ta tara da sauri, abubuwan ta goma da sauri, ita ce al-hukumiyya. Al-hukumiyya. Su kuma bid'ansu sun ce man hakama ila makhluqin fa huwa kafir. Wanda duk ya kuskura ya cuce shi, ya samu wani mutum sunansa mutum, ko alƙali ko ɗan sanda, in dai mutum ne, ya je ya ce na zo ne ƙara kaza kaza kaza, to da mujarradin faɗa wa mutum ɗin ya maka hukunci ɗin, wai mutum ya zama kafiri. Ko sai ya za yi ko? Malam, idan ba mahukunta masu tatso haƙƙi daga gun mara haƙƙi a ba mu mai haƙƙi, akwai zaman lafiya ne? Na? Da a zauna ƙalau ne? To kaga su hukumiya abin da suke faɗa. Allah ya tsare.
Amin.
Sai ta 11, mu'tazila. Al-mu'tazila, firar ta 11, ita kuma me bid'anta? Tace ishtabaha alaina amru aliyin radiyallahu anhu wa muawiyata radiyallahu anhu fa nahnu natabarra'u min al-fariq. To kuma bidan suka ce kaga lamarin nan, wata rana sai mu ga Muawiya kamar shi ne azzalimi, shi Aliyu shi ne akan daidai, shi da Alhassan. Wata kuma sai mu ga a'a, shi Alhassan da Aliyu su ne a daidai, Muawiya ne yake kan bata. Kai mu yanzu babu ruwanmu da shugabancin Aliyu da Alhassan da na natabarra'u min al-fariq, dukkan ba ruwanmu da su, jinin su ya halatta. Su ne al-mu'tazila kenan, i'tazilu anil fariq. Na ƙarshe na 12 cikin ƙungiyoyin da Haruriya ta ƙyanƙyashe daga cikin ahlul bida'i, al-maimuniya. Su kuma meye bid'an su? Suka ce la imama illa bi rida ahli mahabbati. Duk wani Imamu ko ta ina ya shiga jikin manzo labaru mu, sai wanda mutanen da suke ƙauna mutu wanda in suka yi shirka ce eh a yarda da shi, kai mai kaga abin ya dawo political party. Ahlu mahabbatihim, masu ba su abu, masu musu mene hidima. To in suka tantance suka ce wane na Iraki lalle na da rawanin imamiyya, Ta jikin Nana Fatima, ta jikin Muhammad ibn Alawiya, ko ta jikin kaza, to a nan sai su duba waye mai magana. In zama min ahli mahabbati ne, to shi kenan sai su bi wannan shugaba. Amma in ba daga cikin su ba, ko mun tsarkin mutum ya ce wani imami ne, ba su bi. Kun ga wannan su ne maimuniya ke, su ne firaku ta ƙarshe a lissafin mu guda 12 da Haruriya ta ƙirƙishe. To wa'annan su duka sunansu ahalul bid'a, sun zo ma musulunci da baƙuwar matafiya. Amma ɗauka na tasbaha bai mai da ni ahlul bid'a, rubuta allo in sha bai fi da ni, kama ɗariƙo na a'immatu tasawuf bai cire ni ba, zama wani ina sallah a masallaci na na anguwa allazi usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, wannan ba ita ba ce. An zo ne kawai, bako ne ya zo gari bai san kowa ba, dabdab magariba aka ɗauki wuta, hadiri ya taso, wani mai wayo ɗan birni kawai kaya kare ya gano nan bako ne, ya bi shi kawai ya kwaɗe shi, ya ƙwace kayansa, ya ce ɓarawon banza. Yan gari wa suka sani wanda ya duka, aka zo aka kama mai kaya da duka, aka ba ɓarawa haƙuri, aka ce kai haƙuri, kaya na rabonka, da ba kai kwalala ba ka je gudu ma da kaya. Wai muka ce yanzu wannan da ya zama ɓarawo, alhali shi ne mai kaya, aka yi shari'a idan shi ne ɓarawo har aka daka shi, wa kiyama ma haka ne? Madalla. Yanzu abin da cin duhun da ake maka kenan, kai Ahlus sunna ne fiyo, kuma a karatunmu na gobe za mu haɗa ka da maraju
Saka da
domin don mu fitakin kowa.
lafiya da nisan kwana.
Amma dai a taƙaice wa'annan su ne ƙungiya 12 wanda Haruriya ta kinkishe su ƙarƙashin tafiyar da wadda annabi ya musu tofin cif alatsi ne, shine Hurqusu bunu Zuhairu ne Tamimi, Allah ya ƙara masa nauyin azaba. Kun ga yau kan ma ban ma samu zuwa ma zauren Nafi'u, amma dai mun shiga zauruka, mun gode. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai gobe in muna raye insha Allah. Mun gode.